Cikin wannan makon, Najeriya da duniya sun fuskanci manyan abubuwa masu girgiza hankali, daga yajin aikin ASUU, harin sojoji a Zamfara, zuwa girgizar ƙasa a Philippines da rikicin Gaza. Ga takaitattun rahotanni daga MGR Broadcast. Za mu fara da karanto muku labaran da suka faru a Najeriya a makon da muka yi bankwana da shi. Jaridar MGR Broadcast ta rawaito cewa ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta fara yajin aiki na gargaɗi na tsawon makonni 2 daga ranar 13 ga watan Oktoba, lamarin da ya janyo dakatar da jarabawa da wasu ayyukan karatu a jami'o'i daban-daban a faɗin ƙasar nan. Wannan rahoto ne da jaridar Premium Times ta wallafa. Haka zalika, MGR Broadcast ta rawaito cewa ƙungiyoyi da dama sun soki yafiyar da gwamnatin tarayya ta yi wa wasu, inda suka bayyana damuwa cewa hakan na iya raunana tsarin shari'a da kuma rashin adalci ga waɗanda aka cutar, bisa ga rahoton Punch da Amnesty International. MGR Broadcast ta rawaito cewa an kai harin bam da bindiga kan wata rundunar tsaro a Zamfara, inda aka kashe jami'an tsaro da farar hula da dama, abinda ya tayar da ƙarin tashin hankali a yankunan, bisa ga rahoton jaridar AP. Daga ƙetare kuma za ku ji cewa MGR Broadcast ta rawaito cewa Isra'il da Hamas sun fara aiwatar da wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta, inda aka fara musayar fursunoni da dawo da gawar fursunoni, matakin da ake ganin zai iya rage tashin hankali a Gaza. Wannan rahoto ne da Al Jazeera da Reuters suka fitar. MGR Broadcast ta rawaito cewa girgizar ƙasa mai ƙarfi ta afku a yankin Mindanao na Philippines a tsakiyar mako, wanda ta jawo raunuka da lalacewar gine-gine, kuma hukumomi sun yi gargaɗin yiwuwar aftershock, bisa ga rahotannin jaridar Reuters. MGR Broadcast ta kuma rawaito cewa dubban mutane sun fito zanga-zanga a faɗin Amurka a wani gangami mai taken No Kings, suna nuna adawa da abin da suka kira barazanar tauye dimokuraɗiyya, bisa ga rahoton The Washington Post da kuma jaridar The Guardian. Wannan shine takaitaccen rahotannin manyan abubuwan da suka faru. Kuna iya bayyana mana ra'ayinku a kan labaran da muka kawo muku waɗanda suka faru a makon da ya gabata. Ku ci gaba da bibiyar shafin MGR Broadcast domin samun sahihan labarai a kowane lokaci. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, musamman Fatima Adam Aliyu, ni Gaddafi Isa Muhammad da na karanta nake cewa na bar ku lafiya.